Na ɗaya kanumfari, na biyu zuma, na uku garin riɗi, nonon shanu mara tsami. Ki dafa kanumfari da ruwan zafi, idan ya ɗauko nuna, in ya ɗauko dahuwa kenan, sai ki sauke, ki sami garin riɗi da nonon shanu mara tsami, ki haɗe guri guda, ki gauraye shi, ki saka a firiji ko ki saka ƙanƙara, idan yayi sanyi sai ki sha. Wannan haɗin idan kin yi, sai kuma bayan mako ɗaya zaki kuma yin shi. Sai haɗin kayan itatuwa, ƙarin ruwan gaba kenan. Wannan haɗin yana ƙara ruwa, kuma mace da miji ta duk za su iya sha, da mijin da matar duk za su iya sha. Kankana, cucumber, tumatir, mazarƙwaila, madara Peak, dabino. A yanka kankana duk duka har 'ya'yanta, ita ma cucumber dukanta za a yanka ta har bayanta, kada a cire 'ya'yan. A yanka tumatir shima kada a matse ruwan cikinsa. Sai ki daka kanumfari, ki jiƙa dabino, ki cire ƙwallayen, ki haɗe su guri guda, ki markaɗa a blender, sai ki juye, ki saka mazarƙwaila ta narke, ki zuba zuma, sai ki juye madara Peak gwangwani ɗaya, ki rinƙa sha safe da yamma, zaki sha mamaki. Haɗin kanumfari, ƙarin ni'ima da motsa sha'awa. Ki jiƙa kanumfari shi kaɗai ki rinƙa sha, ki kuma kama ruwa da shi, tsarki kenan. Shi ma wani nau'in ƙarin ni'ima ne kanumfari. Haɗin zuma, ƙarin ni'ima da motsa sha'awa. Zaki sami zuma mai kyau, ki zuba garin habbatus sauda da man zaitun, ki juye su guri guda, sai a dinga sha babban cokali 2 da safe da kuma yamma. Zuma, garin habbatus sauda, man zaitun. Haɗin ɗanyen ƙwai yana ƙara wa mace kuzari ba tare da ta gaji ba wajen jima'i, kuma yana ƙara wa mace ni'ima da sha'awa. Lipton, ɗanyen ƙwai, zuma. A jiƙa Lipton da ruwa kaɗan har sai yayi baƙi, sai ki fasa ƙwai ki kaɗa shi, sai ki zuba cikin ruwan Lipton. Kina iya zuba madara Peak, sai ki zuba zuma ki dinga sha. Haɗin sassaƙen ɓaure, motsa sha'awa da ƙara ni'ima da kashe ƙwayoyin cuta. Wannan haɗin haɗi ne na musamman wanda mace tana amfani da shi za ta ƙara samun wadatacciyar ni'ima. Wannan duk yana kashe ƙwayoyin cutar gaban mace. Sassaƙen ɓaure, mazarƙwaila, zuma, kanumfari, citta. Zaki zuba sassaƙen ɓaure a cikin tukunya, ki zuba ruwa da yawa, sai ruwan sun kusa shanyewa sai ki sauke. Ki cire sassaƙen ɓauren, sai ki tace sassaƙen ɓauren, sai ki zuba zuma, mazarƙwaila da kanumfari gami da citta. Ana son a zuba kanumfarin da yawa. Sai a mayar cikin tukunyar ya ƙara tafasa, sannan ki juye ki rinƙa sha kofi 2 a rana. Haɗin kwakwa: kwakwa, madara Peak, dabino. Ki fasa kwakwa, ki tsiyaye ruwan cikin, sai ki gurza ta a magogi, amma sai kin ɓare ɓawon bayan kwakwar, sai ki markaɗa. Bayan an markaɗa, sai ki zuba ruwa Ki tace, ki cire dusar. Dama kuma a can gefe kin jiƙa dabinon ki, sai ki markaɗa shi, ki juye cikin wannan tatacciyar kwakwar, ki zuba madara Peak, ki ɗauko waɗannan ruwan kwakwar da kika fasa, sai ki zuba madara ta gari cokali 3, sai ki motsa, ki saka a cikin firiji yayi sanyi, ko kuma ki saka ƙanƙara, ki wuni kina sha. Haɗin dabino. Wannan wani haɗi ne wanda ke sa miji kyautar wannan haɗi ne wanda ke sa miji kyautar da bai yi niyya ba. Dabino, zuma, tatacciyar madara, kanumfari. Ki niƙa kanumfari ko ki daka ya daku sosai, sannan ki zuba busasshen dabinon ki gaba ɗaya, sai sun daku sosai, sannan ki samu tatacciyar madara ki zuba cokali 3 na wannan garin dabinon da kanumfarin, sai ki sha. Da haɗin dabino kashi na biyu. Wannan haɗin mace da miji duk suna iya amfani da shi domin ƙarin ni'ima da sha'awar juna. Dabino. Zaki jiƙa dabino, ki cire ƙwallayensa, ki saka a cikin firiji ya samu kamar kwana 3, sai ki dame shi ya zama kamar fura, sai ki rinƙa sha. Wani haɗin kanumfarin, ki jiƙa shi, sai ki samu ruwa, sai ki wanke gabanki da shi, sannan ki ɗauko wannan ruwan kanumfarin da kika jiƙa, ki kama ruwa da shi. Ki tabbatar kin wanke kowane lungu da saƙo na gabanki. Zaki yi wannan haɗin na kanumfari da dabino. Kanumfari da dabino, haɗin biskit, ƙarin ruwa da sha'awa. Wannan haɗin mace da miji duk suna amfani da shi domin ƙarin ruwan gaba da sha'awa ba tare da gajiya ba. Zaki soya ayarki sama-sama, sai ki gyara gyaɗarki, ki cire mata ɓawo, sai ki haɗe su guri guda tare da sauran kayan haɗin ki, ki dake su ko ki niƙa, sai ki rinƙa ɗiba kina sha a madara ko nono. Biskit mai ƴaƴa, madara, nono, farin garin rogo na yin ɗan wake, aya manya, gyaɗa, alewar mata, garin dabino. Haɗin zogale. Zaburar da mace wajen sha'awa da ƙarin juriya ba tare da ta gaji ba. Ɗanyen zogale, madara Peak, zuma, kanumfari. Zaki gyara ɗanyen zogale, ki wanke, ki markaɗe shi, sai ki tace, ki zuba gurin kanumfari, ki zuba madara ta ruwa da zuma, ki rinƙa sha safe da yamma. Haɗin furen zogale. Wannan haɗin an so namiji ya rinƙa amfani da shi domin ƙarin ni'ima da kuzari, a sannan ko da yaushe zai buƙaci mace kusa da shi. Furen zogale, ƴaƴan zogale, dabino, cuku. A shanya furen zogale da ƴaƴan zogale a cikin inuwa, sai a haɗa da dabino a daka, a rinƙa sha da nono ko madara ko madarar ruwa. Wannan haɗin yana saurin sauko da ni'ima. Haɗin ƴaƴan zogale. Wannan haɗin shine ake cewa karya gado. Zaki wanke farar shinkafar ki, sai ki ɗan soya ta sama-sama, ma'ana kada ta soyu ƙwarai. Zaki tafasa ruwa, sai ki zuba gyaɗar da kika soya, Ki tace ta, sai ki shanya. Idan kin yi daidai, za ki ga ɓawon gyaɗar yana cirewa da kansa kafin ta bushe. Idan ta yi, sai ki murmushe ta, ki dake luƙui, sai ki daka cukwi da dabino, ki ƴaƴan zogale, ki cire ƙwafar, ki cire fatar, ki shanya a cikin inuwa. Idan sun bushe, ki haɗe su da dakakkiyar soyayyiyar shinkafar ki da gyaɗar da kika da dabino, sai ki rinƙa sha da madara ta ruwa. Ƴaƴan zogale, mazarƙwaila, cikwi, dabino, kantu, riɗi, farar shinkafa. Ɗanyar gyaɗa, haɗin gwanda. Wannan haɗin shi ake cewa sa kishiya tagumi. Idan kuma ke ɗaya ce, to fa sai dai a kira shi mutu ka raba. Kankana, abu na ɗaya kankana, na biyu gwanda, na uku dabino, zuma. Za a samu kankana a gyara ta, a jiƙa dabino, sai a haɗe su gu ɗaya, a markaɗe su, a zuba zuma a ciki, a rinƙa sha. Haɗin nonon raƙumi. Wannan kuma shi ake kira da hana mai gida hirar dare, domin da zarar ya tuna da ke, to fa sai gida, domin irin ni'imar da Allah ya yi miki uwar gida. Nonon raƙumi, riɗi. Za ki iya haɗa nonon raƙumi da garin riɗi guri guda ki rinƙa sha, shi ma yana saukar da ni'ima. Haɗin bagaruwa. Wannan kuma haɗin shi ake cewa mai da tsohuwa yarinya, domin yana sa gaban mace ya tsuke ko kuma ya matse. Ana so a koda yaushe idan mijinki zai kusance ki, ya kasance ya ji ki a matse kike. Ba a son lokacin da miji ya zo zai shiga matarsa a ji ya wuce sirif. An fi son ya shiga a hankali. Domin haka an fi so mace ta rinƙa kula da kanta, kada ta bar gabanta a buɗe. Haka kuma yana da kyau duk lokacin da mijinki ya kusance ki, a ce ƙamshi ne yake tashi a jikinki. Ya kasance ko da banɗaki ya je don gusar da najasa, ke da shi yi amfani da wannan haɗin bagaruwan. Alif kanumfari. Za ki samu bagaruwa ɗanya, ki ɗan ƙona ta, sai ki matse ruwan da ke jikinta, ki yi matsi da shi a gabanki ya samu kamar tsayin awa ɗaya, sai ki sanya alum ɗin ya kasance shine a matsayin sabulunki, ki rinƙa wanke kowane lungu da saƙo a cikin gabanki. Da ruwan ɗumi za ki yi amfani. Bayan kin gama, sai ki samu garwashi, sai ki zuba kanumfari a ciki, ki tsuguna a kai. Idan kin gama, sai ki samu miski mai kyau, shi ma ki yi matsi da shi. Haɗin lemun tsami yana hana maniyyin mace ƙarni, kuma yana ƙara wa mace ni'ima, sannan mijinki baya tunanin ko shayin tunkararki. Lemun tsami. Ki samu lemun tsami ki yanka shi, za ki tanadi ruwan ɗumi, sai ki sanya wannan lemun tsami, ki rinƙa wanke kowane lungu da saƙo na cikin gabanki. Wannan haɗin yana hana warin da ke fitowa a gaban ƴa mace, yana matse ƙofar farjin mace. Wannan haɗin yakan sanya mace ta zama ƴar gata a gurin mai gidanta. Haɗin alif, shi ma wannan tafiyarsa ɗaya da haɗin lemun tsami. Lemun tsami, alif, ƙwaro, ƙaro. Za ki ɗora ruwa a kan wuta, sai ki zuba alif naki da ƙwaro, ki yanka lemun tsami ki saka a cikin ruwan, kada a matse lemun tsamin. Idan sun haɗu sai ki bar shi ya sha iska, sai ki rinƙa kama ruwa da shi, ki kama ruwa da shi, shi ma yana tsuke gaban ƴa mace. Haɗin miski: bagaruwa, alif, miski. Ki haɗe su wuri guda ki dafa, za ki zuba miski a ciki. Idan ya sha iska